Alkaulaki sashe gun Allah.
Kuma ya gaya musu falalan ambatanka sun yarda, shi yasa suke ambatanka. Allah ce ka da na taɓa yaye hijabi suka ganni ko sau ɗai, da sun haukace gaba ɗaya kan ambatona. Ashe dan ma ba mu ga Allah ba muke tsaya haka, har in mutum yana zikiri ya ji cewa yana jin bawuli ya ce ya bar zikirin ya je ya fitsari. Ai inda Allah maɗaukin sarki zai yarda mu gan shi, shikenan an dinga yi kenan, ko abinci ma ba wanda zai ƙara tuna. Bayan haka sai Allah tabaraka ta'ala ya ce wa mala'iku, to wai ku a ganin ku me suke nema da wannan ambata na da suke ta yi? Sai mala'iku su ce suna neman aljannan ka ya Allah. Allah ce sun taba ganin aljannan ne? Sai mala'iku su ce ya Allah ba su ga aljanna ba, sai dai sun ji labari a bakin annabin su kuma sun gaskata, shi yasa suke shauƙin haka, suke shauƙin ta haka. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce da a ce na taɓa yaye musu suka ga wani abu daga ni'imar aljanna, ai da sun daɗa wato hautsinewa cikin ambaton Allah tabaraka ta'ala. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce da mala'iku, to a ganin ku me suke tsoro, me suke neman na kare su daga gare shi? Sai mala'iku su ce ya Ubangiji, suna neman tsarinka daga shiga wuta. Allah tabaraka ta'ala ya ce sun taɓa ganin wutan ne, sun ga balbalin bala'in da na ajiye a ciki? Shi ba su gani ba, annabin ka ya ba su labari kuma sun yarda. Allah ce da sun taɓa ganin wuta da azaban da na ajiye a ciki, da sun linka zikirin da suke fiye da yanzu. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce fashhadu ya mala'ikati, ya ku mala'iku na ku zan shaidu, inni qad ghafartu lahum, ni rabbul izza na yafe musu, na gafarta musu zunuban su gaba ɗaya. In ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗin wannan hadisi, ba Shehu Tijani ba, ba Shehu Ibrahim ba, ba Shehu Abdul Qadir ba, balle ka ƙaryata su. Duk da dama su ba sa faɗin abin da ba annabi ya faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Allah ya ce mala'iku ku shaida na gafarta musu masu zikirin nan da kuka kawo min labarin su. Dan Allah mala'iku sun kawo musu labarin, sun kawo Allah labarin sun iske su suna sallah? Ba labarin sallah ba, ba labarin azumi ba. Duk da masu zikirin suna yin wa'annan duka, amma labarin zikiri ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu. To a wannan lokacin ne mala'iku sun ga kai Allah fa ya zuba musu falala da yawa, gaba da ya gafarta su mala'iku. Mu ai hijabin da ke tsakaninmu da Allah da rashin kusancin nan yasa lamarin Allah wani lokaci muna ɗaukan shi da sako-sako haka. Mala'iku ai sun san waye Allah, a tsorace a gigice suke kullum saboda jalalar Allah tabaraka ta'ala. Don haka in Allah ya faɗi wani abu, abin da girma yake a wajensu. Don haka za su ga girman wannan faɗi na Allah cewa na gafarta musu. Lallai wannan mutane sun dace. To a wannan lokacin sai mala'ikun su ce, to ya Ubangiji, ka gafarta masu zikiri? Sai Allah ce eh. To ai inna fihim fulanan, cikin su fa akwai wane da wane da wane. Sai su ambaci wasu mutanen da suka gani wanda su ba zikirin ya kawo su ba, kuma ba masoya zikirin ba ne, kuma ba masoya masu zikirin ba ne, sun zo ne saboda buƙatu daban-daban. Wataƙila wani mutum ya tambayo wani zakiru kuɗi, ya je gida zakiru bai da, aka ce in ka je dandali inda ake zikiri nan za ka same shi. Ya ce bari in je, in ya ida zikiri ɓoye-ɓoyen nan ya ƙare, ai dai tun da tabbat na gan shi a wurin zikiri, in ya ida shi kenan mu yi ta ta ƙare. Duk ma wato mabambantan buƙatu da za su kawo mutane a wurin. Shi kenan mala'iku zai ce ya Ubangiji, a tare da masu zikirin fa akwai su wane da wane da wane wanda su sun zo ne saboda wasu bukatu, inna ma ja'u li hajati, sun zo ne dan wata buƙata. Wannan magana da yake gaya muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. Sai mala'iku su ce akwai wane da wane da wane, su fa ba dan zikirin suka zo ba, ba dan kaunan zikiri suka zo ba, sun zo ne dan wasu bukatunsu. Wasu ma zanwa suke dan tsegumi, suke bari mu ga wancan mahaukatan nan da ba su da aikin yi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce har su na gafarta musu. Sai ya ce humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Ai masu zikirin nan su waɗansu irin mutane ne wanda abokin zaman su bai ya taɓewa, bai hasara, bai rashin arziki. Har wanda ya je wurin an yafe mishi, sai dai in ka sake ɓatawa.
Kaga ka je ba ma da niyan zikiri ba, kuma ba wai zikirin yake burge ka ba, amma Allah maɗaukin sarki ya haɗa da kai ya gafarta maka. In kuma ba ka so saboda tsananin ƙin zikiri, ka cewa Allah gafarar nan da kake wa zakirai, ni na je wurin zikirin kuma na ji labarin an ce har wanda ya je ba da niyan zikiri ba ka yafe mi, ka cewa Allah kai baka bukatan gafara, na ruwanmu. Kaga yadda Allah zai yi da kai a cikin wuta. Don haka mu gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala akan wannan ni'ima mai girma da ya mana, da ya yarda muke ambatonsa. Saboda in ba da yardan Allah ba, baka yi saka ambaci Allah ba. Kai bawa kafin ka samu kanka kana ambaton Allah, Ubangiji yake ambatonka. Kamar yadda ka san baka isa ka tuba ba sai bayan Ubangiji ya riga ya karɓi tubanka ya yafe maka, sannan za ka samu fikiran ka tuba daga zunuban da kake yi. Haka shanin Ubangiji. An gane?
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alƙaulaki sashe gun.